Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Sannunku da jimirin sake kasancewa da mu. A yau za mu kawo muku labari ko kuma dalilin da ya sa ɗan wasa Ronald Araujo ya samu rauni a wasan da Barcelona ta ƙara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. To ko menene ya faru? Mutane da yawa ba su san dalilin da ya sa Ronald Araujo ya samu rauni ba, domin labarin ya zo musu bagatatan ne. A wasan da aka buga tsakanin Barcelona da Atletico Madrid, Ronald Araujo ya samu rauni ne lokacin da ɗan wasan bayan na Barcelona ya faɗi ƙasa yayin wani tsere da suke yi na fanfalaki samfurin zazu. Inda faɗuwarsa ke da wuya fuskar Araujo ta daki takalmin Marcos Llorente. Da ɗaukan wannan abu ne ko kuma faruwar abin, sai ga baki ɗaya aka tsaye da wasan, aka ɗan tsaya na ɗan wani lokaci domin a bashi kulawa ta gaggawa. Haka dai Ronald Araujo ya gama wasan ba tare da wani zugi ba ko zafi da raɗaɗi, duk da yana jin su amma kuma bai nuna ba. Sai gashi jim kaɗan bayan tashi daga wasan, Ronald Araujo an nuno shi cewa bai samu rauni ba wanda ake tunani. Face dai ya samu matsala ne a wajen kwiɓin ko kuma a ce kumatunsa. Dan wasan yanzu ba zai samu damar buga wani wasa ba tare da ya sa wannan abin na takunkumin da ke fuskarsa ba. Araujo zai ci gaba da buga wasa kamar yadda aka saba, domin kuwa ba zai gaza buga wasan da Barcelona za ta buga na hamayya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona ba. Amma duk da haka likitoci sun ba shi shawara akan da ya dinga sanya takunkumi irin na ɗan wasan nan Puyol na Barcelona, ko kuma ya sanya wannan takunkumin domin kare kanshi daga wannan cuta da ka iya samun shi yayin da ake ƙwallo. Domin kuwa rashin gaza sa wannan abin zai iya sawa ya ji zafi, sannan kuma ya gaza tashi wajen cire ƙwallo tare da neman ƙwallo a sararin samaniya. Idan za a iya tunawa, 'yan wasa shahararru waɗanda suka yi fice irin su Carles Puyol, tsohon ɗin Barcelona, sun kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan da suka sa, ko kuma Edgar Davids, wato tsohon ɗan wasan nan na Barcelona, shi ma ya sa ta. Sannan kwana-kwanan nan Victor Osimhen ɗan Najeriya shi ma yana sawa. Wasan na hamayyar birnin Catalan da za a buga tsakanin Barcelona da Girona zai zama wani zakaran gwajin dafi. Abin mamaki yadda Araujo ya dage sai ya buga wasan nan, domin kuwa likitoci sun ba da shawarar a yi mai tiyata, ya ce ba zai yarda a yi mai tiyata ba, domin kuwa yana so ya kasance da ƙungiyarsa saboda kishin da yake na Barcelona. Yanzu haka dai wannan abu ba za a cire shi ba sai nan da sati 3 komai zai warware, sannan ya cire shi ya ci gaba da wasa ba tare da ya sa wannan takunkumi ba. Ƙarshen labaranmu kenan. Fatan za ku huta lafiya, masoya Barcelona.